الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Ahbabu Rasul sallallahu alaihi wasallama, masallacin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake nan kan titin Lamido Kiristan kusa da gidan rediyon Express a nan birnin jihar Kano. A yammacin Talata 7 ga watan Ramadana, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama birnin Makka zuwa Madina 1447, daidai da 24 ga watan biyu 2026 miladiya. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da yake ba mu lokaci da dama a cikin tunatar da kayanmu a cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Inda jiya aran ma ya ja mana faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, innal ladina kafaru bi ayatin lahi wa yaqtuluna an-nabiyina. Jiya muna kanta akan bayani, lokaci mana halinsa, inda aran ma zai maimaita mana ita a yau insha Allah. Aran ma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin littafinsa game da wannan aya, wato su mushrikai Yahudawa suna kashe annabawansu ba tare da haƙƙi ba, wanda hakan ya zamanto sako ne, laifi ne mai girman gaske a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya gaya mana innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi, bayan sun kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yaqtuluna an-nabiyina, sai suka dinga bi suna kashe annabawa bi ghairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nas, kuma suka bi suna kashe mutane bayan Allah malamai na rahbaniyawa. Fa bashirhum bi azabin alim, Allah ya ce ai musu bishara da azaba mai radade. Lokacin da suka kashe annabi Yahaya, annabi Zakariya, babu abin da yayi musu, kamar yadda malaman tarihi suka wasafa. Haka na annabi Yahaya a lokacin da ya shiga cikin bishiya, bishiya ta zo ta ce ya shiga cikinta, bayan ya shiga cikinta annabi Zakariya suka samu suka kashe shi, bayan suka raba bishiyar biyu suka kashe shi har lahira. Haka annabi Yahaya da sauran annabawa wanda sun kashe a farkon yini, kamar yadda jiya mun faɗa, akwai sauran ruwayoyi, wata ruwaya cewa sun kashe annabawa guda 70,000 a rana ɗaya kawai ba tare da wani haƙƙi ba, kawai don sun ce abu Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka na kuma suka dinga kashe bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka an rawaito hadisi daga Imam Shu'bi, daga Ibn Ishaq, daga Abi Ubaida, daga Abdullahi yake cewa kanat banu Isra'ila taqtulu fil yawmi 70,000 nabiyyan, thumma taqumu suq yaqtuluna min akhir an-nahar. Sannan sun kashe annabawa mutum 70,000 a rana yini ɗaya. Bayan haka sai malamai suka tayi suna cewa dan me ka kashe annabawan Allah? Sai suka tayi suka kashe waɗannan malamai. Wannan ya zamanto Allah ya ce da suka yi haka sun kafirce mu Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma makomarsu wuta ce baki ɗaya, tun da dai sha'aninsu ya zamanto saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda muka faɗa ne jiya cewar har ila yau, har duniya ta naɗe, har duniya ta tashi, Yahudawan banu Isra'ila ‘yan kama guri zauna ba za su daina kashe musulmai ba, ba za su daina kashe wato wanda suke siffantuwa da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala ba.
Kasantuwarsu da baƙin ciki da hasada na cewar an yi imani da Allah, su kuma sun ƙi imani da Allah. Kamar yadda Allah ya gaya mana, su dama muminai tsakanin junansu auliya ba'd ya amuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Tsakanin muminai suna umarni da kyakkyawa, suna kuma hani da mummuna. Amma su kuma munafikai fa, Allah ya ce al munafiquna wal munafiqati ya'muruna bil munkari wa yanhahum 'anil ma'ruf, suna umarni da mummuna kuma suna hani da aikata kyakkyawa. Har ila yau, har yau matakun, har ranar ƙarshe za su ci gaba da irin wannan aika-aika. Allah ya ce to tunda haka ne aikin su, ulaika alladhina habitat a'maluhum, su ne wanda suka bata ayyukansu fi duniya, a cikin duniya, wal akhirah, da lahira, wa ma lahum min nasirin, babu wani wanda zai taimake su a nan duniya da gobe alkiyama. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Allah madaukakin sarki yake gaya mana a cikin littafinsa, alam tara ilal ladina utu nasiban, shin baka gani ba ga waɗannan waɗanda aka ba su wani rabo minal kitabi, na daga littafi a Taura da Injila, yad'una ila kitabillahi, su kira zuwa ga littafin Allah, liyahkuma bainahum, dan su sasanci hukunci a tsakaninsu, summa yatawalla fariqan, sannan sai su juya baya, wa hum mu'ridun, suna masu bujirewa daga wato ainihin abin da yake na littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. A nan gurin malamai sun yi maganganu. Ibn Abbasin, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wannan aya ta sauka akan wato lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake shiga cikin makarantu da ake karantar da Yahudanci, sai ya kiransu zuwa ga musulunci. Idan ya kira su zuwa ga da ya kira su zuwa ga musulunci, wasu daga cikin Yahudawa irin su Nu'aym bin Amru, irin su Harisu bin Zaid, sai suka ce ala ayyi dinin anta ya Muhammad, akan wani addini kake kiran ya Muhammad? Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce inni ala millati Ibrahim, ina kiran ku akan addinin Ibrahima wanda yake shine addinin musulunci, millata abikum Ibrahima hanifa sammakum almuslima. Allah ya ce yake gaya mana. To sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku zo ku bi addinin Allah. Fa qala, sai suka ce Ibrahima kana yahudiyya, ai annabi Ibrahimu ai ba Yahudi, wanda a cikin suratul Baqara a wancan karatutuka Allah Tabaraka wa ta'ala ya karyata su a cikin suratul Baqara, ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Allah ya ce annabi Ibrahimu ba Yahudi ba ne, ba kuma ba nasari ba ne. Addinin musulunci yayi dodar da shi da annabawan da suka gabace shi da wanda suka biyo bayansa, wanda har Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alkur'ani cewar wai suna cewar Annabi Ibrahim yayi wasiya ga 'ya'yansa Ishaqa da Yaqubu cewar su yi addinin Yahudanci. Allah ya karyata su cewar suna gurin ne? Am kuntum shuhada idza hadara Yaqub al-maut, lokacin da annabi Yaqubu, Annabi Ibrahim suka zo mutuwa, kuna gurin ne? Sun yi wasiya da abota ma wani Allah Tabaraka wa ta'ala? Ba sa gurin. Sai suka sha kunya daga cikin ƙaryar da suke kirkira ma Allah Tabaraka wa ta'ala da annabawan Allah. To wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kun ce annabi Ibrahimu akan Yahudanci yake, ku zo da abin da yake na Attaura, fiha bainana wa bainakum, a tsakanin cikin abin da yake tsakanina da ku za a ga hukuncin. Idan ku ne akan gaskiya cewa annabi Ibrahim Yahudi ne, za a gani a Attaura. Idan ni ne da gaskiya, za a gani a cikin Attaura. Sai suka ƙi zuwa da Attaura.
Hakanan dai ya tabbata daga Malam Naqasu yake cewa wannan aya ta sauka daga jama'ar Yahudawa, suna inkarin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda sai manzon Allah ya ce ku zo da attaurar, idan kuka zo da attaurar sai a karanta fataluha, a karanta ta a ga cewar menene a cikin attaurar. Wanda tun a rannan mun yi bayani cewar abin da yake cikin attaurar, kamar yadda Dan Fodiyo Allah ya ƙara masa yadda yake faɗa cikin littafinsa na waƙe wanda yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa min arshi rabbil alamin junuduhu ma fil wara mislu nabiyyi Muhammadin qad qutta fi tawrati la'at nabiyina bal fi zaburi sifatu hadha al murshidi injilu Isa shahidun bi sifatihi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa min arshi rabbil alamin junuduhu, tun daga al'arshin Ubangiji gabaki ɗaya har izuwa rundunonin mala'iku, sama ta ɗaya, sama ta biyu, har sama ta bakwai, har izuwa wannan ƙasar tamu, har izuwa ƙasan bakwai. Ya ce ma fil wara mislu nabi Muhammadun, babu wani kwatankwacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa injilu Isa, injilar annabi Isa shahidun bi sifatihi, ta shaida da siffofin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa bal fi zaburi sifati hadal murshidi, ya zo a cikin zabura akwai abin da yake na wato an ambatan manzan Allah da siffofinsa. Haka nan cikin attaura ta Annabi Musa duka sun zo. Idan ka koma ita kanta zabura ta annabi Dawudu alaihi salatu wassalam, kamar yadda Allah yake gaya mana, idan annabi Dawudu yana karatu na zaburarsa, tsuntsaye suna zuwa suna tsayawa a kansa, suna jin daɗin karatunsa da daɗin muryarsa. Sai malamanmu suke cewa, malamai suke cewa ai ba komai yake karantawa ba face siffofin manzon Allah masu daɗi sallallahu alaihi wasallam. To haka cikin attaura, haka na mun karanta can cikin alkur'ani inda annabi Isa yake bishara ga mutanensa cewar bayansa annabi Ahmad zai zo, shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo kuma sai suka ƙi. Allah ya gaya mana cewar ya arifu da kama ya arifu da abna'u, sun san manzan Allah kamar yadda suka san 'ya'yansu, amma sai suka ƙi bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka bayan wannan kuma an dai ƙara samun magana daga Ibn Abbasin, Allah ya ƙara masa yadda, kan cewar lokacin da wanda ya je zina, Ibn Suriya ya je ya yi zina ko ya aikata barna, aka zo aka ce za a yi hukunci da abin da yake na littafinsu na taura, sai suka ce ai ba wannan hukuncin babu shi a taura. Akwai Abdullahi ibn Salamin a zaune, sai ya ce a karanto a duba guri kaza. Ana karantowa sai suka ɗora hannunsu akan wannan hukunci. Abdullahi ibn Salamin ya doke hannunsu ya ce ga hukuncin nan, sai aka tabbatar da hukuncin a kansa. Saboda haka wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari kan cewar suna jayayya da abin da yake na littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma suna bujirewa. Allah yake gaya mana wannan littafi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kira zuwa ga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Idza fariqun minhum mu'ridun, idan aka yi kiran su zuwa ga azo a bambance abin da yake na gaskiya, sai su wato ainihin ƙaryata su gujiri. Allah ya ce bal ulaika humuz zalimun, wancananka azzalimai ne, saboda sun kasance suna bijire ma littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce zalika anja zalika, Allah ya ce wancananka bi annahum, da su cewa qalu, suna cewa lan tamassana nar, wai wuta ba za ta kama su ba ranar alkiyama, an sa su a wuta ba za ta ci naman su ba illa ayyaman ma'adudat, face wai waɗansu kwanaki wanda yake ‘yan kaɗan. Allah ya ce wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, addinin da suke kai yake ruɗarsu, suke jin wai akan daidai suke. Allah ya ce ma kanu yaftarun, daga abin da suka kasance suna kirkirawa na ƙarya. To idan muka ɗauka ai a junansu ma sun tabbatar da su ɓatattu ne. Yahudu da Nasara sun tabbatar da cewar su a kankin kansu maƙaryata ne. Wa qalatul yahudu ko wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yahudawa da Nasara suka ce wai mu ne ‘ya'yan Allah, wai su ‘ya'yan Allah ne, kuma a ‘ya'yan Allah ma wanda Allah ya fi so. Wanda a baya sun ƙirƙira ƙarya sun ce mala'iku mata ‘ya'yan Allah, Allah ya ƙaryata su. Daga baya sai suka ci to bari mu jingina kanmu, sai suka ce yanzu wai su ne ‘ya'yan Allah.
Wa ahibba'u. Allah ya ce kul, ka gaya musu, falima yu'adhibukum bi dhunubikum, idan har kun ce ku ƴaƴan Allah ne, ya Allah yake azabtar da ku? Ya Allah ya halakar da mutanen annabi Nuhu? Idan har kun ce ku ƴaƴan Allah ne, ya Allah ya halakar da mutanen annabi Lutu? Idan har kun ce ku ƴaƴan Allah ne, ya Allah yake azabtar da ku? Kul falima yu'azibukum, saboda me Allah yake muku azaba? Ya mutum zai azabtar da ƴaƴansa? Mutum ai ba zai azabtar da ƴaƴansa ba, ko? To amma kuma sai suka ce su ƴaƴan Allah. To in ƴaƴan Allah ne, ya Allah yake azabtar da ku? Allah ya ce a tambaye su, qul falima yu'adhibukum, saboda me Allah yake azabtar ku? Bal antum bashar. Allah ya ce bari su ƙarya suke, kuma mutane ne, mimma khalaq, daga mutanen da Allah ya halitta, daga halittun Allah. Su ba ƴaƴan Allah ba ne, su ba mala'iku ba ne, su ba annabawa ba ne, bal mutane ne ina gari kawai suke kirkira ƙarya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce yaghfiru liman yasha'u, yana gafarta wanda ya ga dama idan sun tuba suka dawo zuwa ga tafarkin Allah, wa yu'adhibu man yasha, idan suka mutu akan wannan tafarki Allah kuma zai musu azaba. Walillahi mulku samawati wal ard. An ja wannan? Na Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ard, na ga Ubangiji mulkin sama da mulkin kasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, wa ilayhil masir, zuwa gare shi Allah Tabaraka wa ta'ala makoma take. To kaga wannan idan muka koma cikin dai suratul baqara, Allah yake ƙara tabbatar mana da cewa ƙarya suke, cewar da kansu Yahuda sun ce laysatun nasara ala shay'in wa qalatun nasara laysatul yahudu ala shay'in. Nasara sun ce Yahuda ba akan gaskiya suke ba, sun bata, wai suna bin wani addinin daban. Yahuda suka ce nasara sun bata, to su waye akan gaskiya? Kamar rigingimun da ake fama da su ne a wannan zamanin na musulunci, yakan ji wancan sun ce wancan kafirai ne, wancan ai makiya annabi ne, wancan kaza, wancan kaza, wanda kuma duk shirme ne da sakarci. Addinin Allah Tabaraka wa ta'ala ɗaya ne, a dawo hanya a bishi shi kaɗai da haɗin kan al'ummar musulmi baki ɗaya, tare da cewar dama saɓani a cikin abin da yake na shari'a wannan dole ne a samu. Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu. In ka koma lokacin manzon Allah, mafi kankantar saɓani, idan ka kalli lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mutane na abin da yake na sahabbansa, ya aike su wata sariya, ya ce kada su yadda su yi sallar la'asar sai sun shiga cikin garin da ya aike su sallallahu alaihi wasallama. Da ya gaya musu haka, shikenan sai suka tafi. Da suka tafi, gab da su shiga garin sai la'asar ta yi. Wasu suka ce su ba za su shiga garin nan ba sai sun tsaya sun yi sallah a wajen garin. Wasu suka ce a san mu ko ba za mu wato ainihin abin da yake na yin sallah a nan ba sai mun shiga garin, domin annabi ta yi sallah a cikin garin. Aka yi ta rigima, wanda suka tsaya suka yi sallah suka yi, sannan wanda aka suka jira suka gama sai da suka shiga garin suka yi sallar su. Wannan sun ce saboda ba farkon lokacin ta annabi ya ce shine mafi alkhairin sallah, ai mafi alkhairin aiki a gurin Ubangiji. Shikenan da suka dawo suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce dukkan kun dace da daidai, ko kun dace da abin da yake na san raya farkon lokacin sallah, ko kuma kun dace da magana ta da nace kar ku sai kun shiga cikin garin. Kaga wannan saɓani ne wanda yake mai sauƙi, wanda haka a lokacin annabi abubuwa in sun taru sai an yi kamar za a bai Muhammad iska a gaban manzon Allah, a masallacin manzon Allah. Wannan suna ganin su suka dace da maganar manzon Allah, wannan to sai a dawo a haɗu kuma sai a yi daidai, kuma duk addinin ɗaya ne, tare da wani bai fidda wani daga musulunci ba. To haka ya kamata al'ummar musulmi su zama haɗin kai a tsakaninsu. Idan suka haɗa kai ba za a yi galaba a tsakaninsu ba. To saboda haka Yahudawa suka ce Nasara ba daidai suke ba, Nasara suka ce Yahudawa ba a daidai suke ba. To Allah ya gaya mana inna dina kuma inda Allahil Islam, addinin musulunci shine addini na gaskiya na daidai a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Aramma.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mana fa kaifa ƙaƙane idza jama'anahum, idan muka tattara su ga baki ɗaya, da musulman da wanda ba musulmin ba, da wanda yake bai ma ya addinin ba kwata-kwata, wanda yake fegan kenan. Allah ya ce liyaumin la raiba fihi, da zuwa ga ranar da babu kokonto a cikinta, ita ce ranar alkiyama.
Wa wufiyat, Allah ya ce mu saka makantawa kullu nafsin ko kulli nafsin, kowace rai, kowace rai ma kasabat, abin da ta aikata. Wannan alkawari ne na Allah, tabbas Allah yana nan, inna rabbaka labil mirsad. Eh, Ubangiji yana madakata, duk abin da rai ta aikata Ubangiji zai saka makanta mata. Idan wani ya zalunci wani, Allah zai saka makanta mai. Kamar yadda manzon Allah ya gaya mana, daidai da akuya mai ƙaho da akuya mara ƙaho, da mai ƙaho ta zalunci mara ƙahon nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu hisabi, sai an saka mara ƙahon da aka zalunta. To ina ga mutane, ina ga mutum wanda yake a cikin halittun Allah, su da mutum da aljan su ne mafiya girma ko mafiya sharri a cikin halittun Ubangiji. Allah ya ce za mu saka makanta musu, wa hum la yuzlamun, mu ba mu zaluntar kowa, in ji Allah. Allah ba zalimi ba ne. Allah ya gaya mana a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji baya zalunci. Tabbas wannan gaskiya ne. Dan adam shi yake zaluntar kansa. Za ka yi aikata duk abin da ka ga dama, idan aka je ran alkiyama sai ka ce ma li hadhal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa. Me ke ga wannan littafi da aka rubuta ma? Komai sai ya kiyaye. Zunubin da ka aikata kana sane, da zunubin da ka aikata baka sane, da aikin ladan da kai, da duk rayuwarka gaba ɗaya kwafi ɗinta an kawo a cikin littafin. Allah ya ce za a sanya littafi a ranar ya zamanto an ajiye wato abin awo. Idan aka auna mutum aikinsa ya dace, sai a bashi da hannun dama a ce ya tafi zuwa aljanna. Allah ka sanya mu ne. Idan mutum ya zamanto ya aikata mafi akasarin zunubi, idan Allah ya ga damar gafarta masa, sai ya gafarta masa da rahamarsa. Idan kuma wanda ba musulmi ba ne, da wanda Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya fara sa an musu tsome a cikin jahannama, Allah ka tsare mu, sai a ba su littafansu da hannun hagu, sai a ce su tafi zuwa ga wuta, Allah ka tsare. To Allah ya ce wa hum la yuzlamun, su babu ana zalunta su, babu wanda za a zalunta. Na'am.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Na'am.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Allah madaukakin sarki yake gaya mana kullillahumma malikal mulki tutal mulka. Wannan ce ko? Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana kullillahumma, ka gaya musu, kul ka gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Allahumma ka ce ya Ubangiji, malikal mulki, mai bayar da mulki, tutal mulka, wanda yake ba da mulki, man tasha, ga wanda ya so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wanda yake ƙwace mulki daga wanda ya so, wa tu'izzu man tasha, ya ɗaukaka wanda ya so, wa tuzillu man tasha, ya kaskanta wanda ya so, biyadikal khair, dukkanin alkhairi na gare ka ya Ubangiji, innaka ala kulli shay'in qadir, mai iko ne Ubangiji a bisa dukkan komai. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana qul lillahumma, mulki yana ga Ubangiji, ka gaya musu mulki yana ga Ubangiji, almalik, malikal mulki, wanda yake ma'abocin mulki. Ibnu Abbasin Allah ya kara masa yadda yake cewa wannan aya ta sauka ne ga sha'anin munafukai wanda suke munafuntar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shugaban su shine Abdullahi bin Salul, ra'asul munafiqina, wanda ya zamanto ba shi da aiki sai munafuntar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To lokacin da aka yi fatahu Makka, kowa ya sani bayan yaƙin Badar musulunci ya ɗaiɗaita a duniya. To da aka yaƙin Badar, yaƙin Uhud da sauran yaƙoƙi, to lokacin da aka yi fatahu Makka musulunci ai ya gama cika. Tunda ya zamanto hadisin na Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa la fatahu ba'da fatahu, la hijratu ba'da fatahu Makka, babu hijira bayan an yi wato fatahu Makka, tunda garin duk inda ya fi ko ina kafirci yanzu ya zama gidan musulunci shine Makka.
Da sauran mushrikai sun tsere sun sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai zamanto in kai hijira ma yanzu babu hijira, sai dai kawai walakinnal jihadu wan niyyatu, sai dai kawai a fito ai jihadi, sai kuma niyya da tabbatar da cewar addinin Allah shine addini. To sai munafukai suke cewa manzon Allah yana gani yayin wannan yaki ya buɗe garin Makka tun da lokacin da idza ja'a nasrullahi wal fatahu ta sauka. A bisa abin da malaman tafsiri suka ce ta yi nuni zuwa ga cewa tunda manzon Allah ya ci garin Makka da yaki, kuma ga shekarunsa sun tafi 60 da wani abu zuwa 62, saura kiris manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan sai ta zama ishara zuwa ga komawarsa zuwa ga rahamar Ubangiji, tunda ya cika duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi. Sai suke cewa to tunda manzon Allah wai ya ga ya ci garin Makka da yaƙi, yana rai cewar zai ci garin Farisa da Rum da yaƙi a tunaninsa. Wai sai suke munafuntan manzon Allah, wai yana faɗin rai sallallahu alaihi wasallama. Wasu sai suke cewa an zo an tambayi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, an yaj'ala, ka tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala, ka roki Ubangiji an yaj'ala lahu mulki Farisa war Rum, Ubangiji ya sanya wato mulkin Rumawa da Farisawa fi ummatika, a cikin al'umarka, ma'ana ya zama al'ummar manzon Allah su suke mulkar Farisa da Rum, ma'ana sahabbansa. Rum da Farisa a wancan lokacin Rumawa su ne Italy, ma'ana Italiya da wasu yankuna daga cikin gefensu. Farisa kuma su ne Iran, Iraki, Afghanistan, Pakistan da abin da yake wayi wannan daular ta gefensu gaba ɗaya kafin a zo a rarraba. To waɗannan wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana su ko Alif Lam Mim gulibatir Rum fi adnil ard. Allah ya gaya mana Rumawa sun yi nasara wanda fi bidi isnin, a cikin wannan shekaru ƙasa da 10, daga 10 zuwa abin da ya kasa, za kuma a dawo a yi galaba a kansu, wanda za a kafa daular musulunci, wanda bayan sai na Rasulullahi sai dai Abubakar Siddiq, sai dai Umar al-Faruq, sai dai Usman, har zuwa sai dai Aliyu, sai da aka karya daulolin kuma aka sanya musulunci shi yake jagorantar waɗannan dauloli, wanda babu daulolin da suka kai su girma a duniya, daular Rumawa da Farisa su ne mafiya girman dauloli a duniya. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu, sai Allah ya saukar da wannan aya ta cewar manzon Allah ya ce kullillahumma malikal mulki tu'tal mulka, ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi mulkin Farisa da Rum, ma'ana ba shi kansa ya zama shine mai jagoranta ba, a'a ya zama addinin sa shine mai jagoranta. Wasu malaman suka ce a'a, lokacin da aka zo haƙan gwalalan yaƙin gwalalan Madina, ma'ana lokacin yaƙin Kandak, sai wasu daga cikin munafukai ko wasu daga cikin sahabban manzon Allah suke cewa wannan haƙan yana da alaƙa da cewar manzon Allah ya ga ya ci nasara fatahu Makka, yana so a bashi mulkin Farisa da Rum. To sai wannan aya ta sauka cewar a gaya wa masu faɗin wannan, Allah ai shi yake ba da mulki ga wanda ya so, yake kwacewa daga wanda ya so, yake ba da imani daga wanda ya so, ya sallama wa wanda ya sallama daga wanda ya so zuwa ga wanda ya so. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a gaya musu. Haka an ƙara samun magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa a bayan wannan daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni a yi shine lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa manzon Allah ya fatattaka mushrikan Makka a wato fatahu Makkata, dukkanin irin su Abu Sufyanu suka dawo suka musulunta da sauran manya-manyan mutanen Makka, kuma suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu alfarma ya daga musu kafa. Manzon Allah ya ce an daga musu kafa su zo su sallama su miƙa wuya zuwa ga addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai mushrikan Makka suke ji, wasu daga ciki suke cewa ai manzon Allah dan ya ga ya ci mu da yaƙi shine yake rayawa zai ci Rumawa ga Farisa da yaƙi, saboda su idan banda abinsa wai shi da yake kwana a ƙasa ko akan tabar markaba, su kuma da suke kwana akan gado su lulluɓa da abin da yake na dibaji da alhariri, ina zai iya cin su da yaƙi? Suna da nutsuwa, suna da makaman yaƙi, suna da wato abin da yake na wato abin da yake na sojojin yaƙi.
Sai suke raya wannan, suke cewa ai ba zai iya yin galaba a kansu ba. So sai aka saukar da wannan aya cewar ai manzan Allah ya gaya musu cewar shi Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace daga wanda ya so, tunda an gaya mana a baya kan min fi'atin ko da yawa daga cikin jama'ar da suka zamanto ‘yan kaɗan sukan zo su yi nasara akan jama'ar da suka zamanto masu yawa. Allah ya gaya mana yake cewa kul ya Muhammad, ka faɗa ya annabi Muhammad, ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka mulki, ya kuma shine mai kwacewa daga wanda ya so, ya ba wa mulki zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi da jama'arsa, ya kuma ƙwace daga su mushrikai na Farisa da Rumawa, sannan ya ɗaukaka addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ƙasƙanta wanda suke bin addinin da ba na Allah ba, wanda suke bauta ma gumaka. Gare ka alkhairi yake ya Ubangiji, dukkanin alkhairi da nasara da abin da yake na cin galaba yana gare ka, amma ƙasƙanci da wulaƙanci yana ga su wanda suke kafirai da wanda ba musulmi ba. Innaka ala kulli shay'in qadir, mai iko ne kai Ubangiji akan dukkanin waɗannan abubuwa da aka lissafa. Saboda haka hadisi ya tabbata daga sayyidina Rasulullahi ta hanyar Imamu Aliyu karramallahu wajahu, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa lamma arada Allah ta'ala, lokacin da Allah madaukakin sarki yayi nufin an yunazzala, ya saukar da Fatihatul Kitabi, suratul Fatiha, wa ayatul kursiyu, da ayatul kursiyu, wa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, ayar baya, wa qul lillahumma malikal mulki. Waɗannan da Fatiha da ayatul kursiyu da shahidallahu da qul lillahumma, waɗannan abubuwa ko surori ko ayoyi masu girman gaske, zuwa faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala bi gairi hisabin, lokacin da Allah ya saukar da su aran ma sai da al'arshin Ubangiji ta girgiza saboda girman su. Dama babu girma a cikin Alkur'ani, babu wacce ta kai Fatiha ita, alhamdulillahi rabbil alamin, Ummul Qur'an, Ummul kitab, Fatihatul kitab, sab'ul masani wal Qur'anul azim, babu wanda ya kai ta girma a cikin Alqur'ani. Kuma ita an saukar da ita sau biyu kamar yadda wasu malaman suka ce. Bayan haka kuma girman da take da ita shifa'un ce, kamar yadda tun a baya mun yi bayani. Haka ita ma ayatul kursiyu mun yi bayani a lokacin da muka karanta ta, tana da girman gaske wanda take ɗauke da dukkanin sufofi na girmama Ubangiji da kaɗaitakarsa. Sannan shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu, wacce muka ja a rannan. Sannan kuma ita kullillahumma, yake cewa al'arshin Ubangiji sai da ta motsa saboda tare suke da ita, ma'ana su suke riƙe da al'arshin Ubangiji. To lokacin da aka saukar da ita sai da al'arshin ta motsa. Saboda haka sai manzon Allah yake cewa walaysa bainahunna wa bainallahu hijabu, babu hijabi tsakaninsu da Ubangiji. Wa qul, kace ya rabbi, ya Ubangiji, tuhbiduna daral zunubi, sai Ubangiji ya saukar da su zuwa ga gida na zunubi, wannan duniyar tamu kenan. Wa ila man ya asika, ka saukar da ita ya Ubangiji zuwa ga masu saba maka, mu kenan. Haka kuma zaka karanta ka nemi gafarar Ubangiji ya gafarta ma. Faqala ta'ala, sai Ubangiji ya ce wa izzati, na rantse da buwayata, wa jalali, na rantse da girma na, la ya qara'u kunna, babu wanda zai karanta ku ya ku waɗannan su ayoyi. Kulli salatin makatubatin, daga kowace sallar farilla, shine sallar azhar, sallar la'asar, magriba, isha, asuba, in dai zaka dimanci karanta su, illa askantahu, Allah yake cewa face Allah ya tabbatar da su haziratul qudusi alama kana minhu, sai Ubangiji ya kiyaye mutum daga dukkanin wasu musibu na duniya saboda abin da suka kunsa na girma da kariya su waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. Wa illa, idan kuma ba haka ba, nazarat ilaihi bi ainil makatunati, Allah ya ce zan dinga kiyaye shi da wato abin da yake na kiyayewa ta wacce take tabbatacciya, fi kulli yaumin, a kowace rana, 70 nazaratan, zan sanya wato kiyayewa ta guda 70. Wa illa, in ba haka ba, kadaita lahu fi kulli yawmin 70 hajatan, zan biya masa bukatunsa guda 70, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Adnaha magafiratan, mafi kankantar, mafi girman wato biyan buƙatar shine gafarar zunubai. Wa illa, In ko ba haka ba, manzon Allah yake cewa Allah ya ce azantahu min kulli aduwi, zan kiyaye shi daga dukkanin wani abokin gaba. Wa nasartahu alaihi, zan kuma nasartar da shi akan abokin gaba. Wala yamna'uhu min dukulil jannati, babu wani abu da zai hana shi shiga aljanna illa an ya mutu, sai dai in bai mutu ba. Mutuwa ce kadai za ta hana shi shiga aljanna. In ya mutu zai shige ta, in bai mutu ba to yana tana nan, wannan sakamako yana jiransa. Waɗannan surori ko ayoyi masu girman gaske yana da kyau mu dimanci karanta su, musamman ita wannan gaba ta kullillahumma malikal mulki, musamman ga masu neman mulkin duniya. Kowane irin mulkin duniya in dai mutum zai dimance ta, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai wato ainihin yassare masa wannan mulkin na duniya. Saboda haka an ƙara samun hadisi daga Mu'adh dan Jabalin, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ahata sibtu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama yawma, na wato ɓuya gabarin zuwa ga manzon Allah, falam usalli, ban yi sallah da shi ma'ahu tare da shi ba yawmul juma'ati, ranar juma'a. Qalat ya rasulullahi, sai na ce ya ma'aikin Allah. Manzon Allah yake tambayarsa cewar kana li ahadin kana li Yuhana bini Baraya yahudiyan ala uqiyatin min dinar, ya ce ya kasance a kaina akwai bashi na wato Yuhanu, wani ba Yahudi, yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Ma'azu dan Jabalin kenan, yake ce masa wani ba Yahudi ne yake bi na bashi, sai na ji tsoron idan ya fito za mu haɗu da shi in na fito sallar juma'a, shi yasa na zauna a gida ban fito juma'a ba. Wanda a hukuncin malamai na fiqhu ma, idan ana bin ka bashi, juma'a ta saraya a kanka, in dai kana jin tsoron haɗuwa da wanda yake bin ka, in yan kuka haɗu zai iya ko ka ji rashin daɗi ko ya ji rashin daɗi ko ya wulaƙanta ka ko wani abu makamancin haka, to an ɗauke maka cewar za ka iya zaman ka a gida a ranar juma'a. Da ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah ya ce masa cewar kamar tur da sha'anin da ka aikata ya Ma'azu dan Jabal, me yasa ba ga abu Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da abin da yake da abin da zai sa ka biya bashin ka ba in dai kana karantawa? Shine sai karanta masa qul lillahumma malikal mulk, ya ce in dai kana karanta ta to zaka biya bashin da ake binka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma dama mutum zai lazumci karanta qul lillahumma malikal mulki, to inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa dukkanin bashin sa zai biya. Musamman mutum ya ringa karantawa bayan sallar asuba ko kafin sallar asuba ko bayan sallar magriba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yassare masa dukkanin basukan da ake bin sa. Dukkan wanda ake bin su bashi, Allah ya ba su ikon biya. Inda Bahaushe yakan ce bashi hanji ne, cikin kowa akwai shi. Wani abu wani yana da shi, wani ba shi da shi. To wanda suke da shi Allah ka yassare musu, wanda kuma suke bi din Allah ka ba su haƙuri da juriya akan bin bashi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewar Allah ka yi albarka ga mutumin da idan zai karɓi bashi ba sai ya kyautata wa wanda zai karɓa a gurin nasa. Ma'ana kai da kake bin wanda kake bi, in zaka karɓi haƙƙin naka sai ka kyautata masa. Manzo Allah ya ce Allah ka sanya albarka gare shi. Shi ma wanda zai biya lokacin da ya biya ya kyautata, manzo Allah ya ce Allah ka sanya masa albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce bashi yana da matsala mai girman gaske. Mafi girman matsalar bashi shine daga cikin idan muka ɗau wasiyar manzon Allah, wasiyar Allah Tabaraka wa ta'ala a Qur'ani, cewar idan mutum ya mutu ko yayi wasiya ko bai wasiya ba, wajibi ne a cire bashin da ake bin sa a biya. Yusi biha audaini, idan ana bin sa bashi to dole a cire bashin a biya. Zaka ga har tambaya ake, wane ne ake bin sa, wa yake bin wane bashi, ku taimaka mu biya shi. Haka shi ma in yana bi sai a yi ƙoƙari a kawo masa haƙƙinsa, duk da ya mutu wannan ya zama na magada. Daga ran da mutum ya mutu to dukiyarsa ta zama ta magadansa. Allahu musta'an, Allah ya samu dace. Saboda haka wannan ma'ana kenan. An ƙara samun hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake gaya mu daga Abu Nu'aym, ya kawo shi a cikin Hilyatul Awliya, yake cewa wannan aya mai girman gaske Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta abin da yake na siffar rayuwar duniya gaba ɗaya, cewar idan ya ga dama Ya ba da abin da yake na mulki ga wanda ya so, dama mulki siffarsa ne. In ya ga dama ya ƙwace mulki daga wanda ya so zuwa ga wanda ya so, siffarsa ce dama mulkin. Haka idan a fuskar abin da yake na arzikin duniya ne, tilkal ayyamu nidawiluha bainan nas, yau gare ka ne gobe ga dan uwanka, kana da kuɗi ko kana da mulki, yau sai ka ji an sauka. Idan ka koma shi kansa tsuran mulkin, kana nan kana nan sai ka ji an ce babu kai. Haka idan kuɗi ne, idan wani shugabanci ne, kowane irin siffar dai mukami ne, yau idan kana nan gobe sai a ji babu kai. Ko wani mawaki yana baba ina za ka mulkin an yi an gama. To bayan mutum ya gama mulkin sai ga ya zama abin tausayi. Dama siffar Ubangiji ce. Lokacin da mutum yake mulkin babu irin izza da ɗagawa da ba zai ba. Za ga an sanya masa masu kare shi nan da can, ko ɗansa ne in dai ba da izininsa ba zai rabo shi ba. Amma da ya gama mulkin sai ga an ɗebe masa duka. Da kansa ya zo yana mamakin wai jiya ba ni ne da waɗancan matakan tsaron ba. Sai ga ya zama abin tausayi. Tun duniyar ba ta yi masa atishawa tsaki ba, sai ya zamanto ba abin da ya mallaka ɗin duk ya ƙare. Kamar ba shi ne mai hawa mota kaza da gida kaza da kaza da kaza ba maka da sati, sai ga babu. Ko da kuma bai saci haƙƙin mutane ba, balle a wannan Najeriya ta mu sai dai Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa. Aramma tulijul laila ka ja ta ko? To tulijul laila, Allah ya ce mu muke wato ainihin fito da dare fin nahari a cikin abin da yake na yini, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa tulijin nahara, Allah ya ce mu muke fito da abin da yake na yini fil laili daga cikin abin da yake na wato abin da yake na dare. Wa tukhrijul hayya, Allah ya ce mu muke fitar da abin da yake na rayayye min al mayyit daga matacce. Wa tukhrijul mayyita, muke fitar da abin da yake na matacce min al hayyi daga abin da yake na wato rayayye. Wa tarzuqu man tasha'u, Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake azurtawa bi ghairi hisabin, ba tare da hisabi ba, ma'ana ba tare da gwargwajewa ba. Idan zai baka, in ya ga dama sai ya cila maka ninkin baninki, ya tattara maka har ya zamanto kai ma dukiyar taka tana gagararka. Idan lada ne sai ya zamanto baka san adadin ladan naka ba. Tulijin laila, Allah yake gaya mana misalin abin da yake idan ka kalla yanzu dare ya fi rana tsayi. Wannan a ilimin falakin ka ɗauka tafiyar rana, wanda nan da sati 2 ko zuwa 3 rana za ta daɗa karkatawa zuwa ga abin da yake na arewa maso yammacin duniya daga wato mafaɗarta a wajen faɗuwa, haka mahudarta. To daga lokacin da ta yi wannan, dukkanin alamu na zafi sun gama bayyana. Da ta yanzu ta fara karkata tana tafiya, daga ta tafi gaba ɗaya tana zuwa wannan gaba, to shikenan sanyi ya ƙare, zafi ya zo. Sai ka ga ganyen nif ya fara karkaɗewa, ganyen mangwaro ya kwalkwale ya faɗi gaba ɗaya. Da lokacin da ganyen tsamiya ya gama karkaɗewa gaba ɗaya, to fa zafi ya shiga, sai kuma inna lillahi. Wannan lokaci cututtuka mace-mace za a yi ta fama da su. Haka lokacin da aka samu wata 6 daga wannan zafi, daga damuna aka samu wata 6 zuwa waccan damunar da ta faɗi, za a samu wata 6. Da zarar lokacin da dabino ya fara fidda kai, to damuna ta fara sako kai. Wannan shine iyayenmu ko malamanmu da suka karantar da mu wannan suke cewa ilimi ne wanda babu aya babu hadisi, amma kuma gaskiya ne. Shi yasa idan ka kalli Fulani, iyayenmu Fulani wanda suke kiwo tsakanin gari da gari, yanzu duk inda suke sun wato ainihin suna nufa abin da yake na kudu, saboda a can alamun ruwa suke. Nan gari ƙasa ta ƙeƙashe, ɗan danshi danshi da abin da yake na ɗanye ciyawa yana can, haka za su karkata. Da zarar damuna ta karkace za su dana. Shi ne a cikin wani littafi na Ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa idan lokacin damuna ta sako kai, ita kanta tsewar sanuwa tana canzawa. Ga su Malam Abdurrahman su ne Fulani, ni ba ni da shanuwa, ban yi kiwon da muka yi ɗan kaɗan ne, ko arama an yi kiwo amma ɗan kaɗan ne, ban ruwa ne in ji arama. To idan ka kalli tsewar saniya, yadda ta tsaya daga cikin kana karantar ta, za ga alamun cewar inda ruwa yake da ciyawa nan take karkatar da kanta take kallo. Idan damuna ta ƙeƙashe a wancan gurin da take kallo, za ta juyar da kwanciyarta daidai da tsayawarta za ta juya. Shi kuma raƙumi yanayin halittarsa daban take da ta saniya.
Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga mana misali da shi. To amma dukkan su akwai abubuwan ban mamaki a cikin halittunsu, wanda shi Dan Fodiyo, Allah ya kara masa yadda, yana cewa shi ba Fulatani malami ne a karan kansa. Wani lokaci ana makarantarsa a zaune, sai fulanin jeji suka shigo. Sai Dan Fodiyo, Allah ya kara masa yadda, yake musu kirari cewar malaman jeji. Sai almajiransa suke jin hasada cewar su da suke karanta littafi, ya waɗannan kuma da suka shigo za a ke ce musu malamai, ga su ba a ce musu malamai ba. Sai Dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce to zan nuna muku wata alama da za ku tabbatar malamai ne. Yasa a sarrafa fura, yasa a sarrafa nono, a kawo waɗannan baƙi da suke zuwa. Da aka kawo musu, ya ce za ku sha abin ban mamaki. Da aka kawo musu suka gama sha, ɗaya ana zaune sai yake cewa wannan nonon na sabuwar dabba ne, sabuwar haihuwa wacce bata bayiwa ɗaya biyu ba. Dan Fodiyo ya kalli almajiransa. Ɗayan kuma ya ce wannan geron sabon gero ne wanda bai fi wata kaza ba. Dan Fodiyo ya ƙara kallon almajiransa, sai da suka tafi yake gaya, yake tambaye su, ya ce to wannan karatun da suka faɗa ya yake? Ya ce ta haka suka ce ta haka yake, saboda daga dabba kaza kaza aka tatso, kuma geron sabon gero ne na rumbu kaza wanda aka cashe aka zuba lokaci kaza. Ya to kun tabbatar da abin da nake gaya muku? Suka ce. Saboda haka su Fulani a kankin kansu suna da ilimi. Shi sa duk ilimin da Fulani suka cafa zaka ga sun yi zarra a cikinsa. Idan ba Fulatani ya nema turanci, idan ba Fulatani ya nema larabci, idan ka koma za ga gaba ɗaya addinin ma Afirka su suka kawo shi. Kafin zuwan Ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yadda, irin su Umar al-Futi su suka ka ilimi ƙasa Hausa, Najeriya, Niger, Mali da Burkina Faso. Su Umar al-Futi. Ko kaji malam ma ya ce ko a tsangaya sun fi kowa basira. Wannan abin da aka ƙaƙaba na ta'addanci kawai an ƙaƙaba musu ne da manufa. Wallahi ba wai Fulani ba ɗan ta'adda ba ne. Tun ainihin ka koma a ƙasar Najeriya, suwaye suke ta'addanci lokacin mulkin soja na wannan ga sunansa wanda ya soja shekara 5, Abacha, lokacin mulkin Abacha za a ga 'yan ta'addan da ake kama zuwa Yaraba ne da Inyamurai, sai wasu daga cikin Hausa. Za a ga idan aka kama su ne 'yan ta'adda lokacin da ake kashe su a wannan. In ka koma tarihi, to in ka kalla za a ga Fulani ƙaƙaba musu aka yi ta ƙarfi da mai da yaji. Lokacin da aka yi sulhu da su a wani lokaci ake ɗauka sun ce ai saniya ba ta haifar bindiga, ya aka yi suka samu bindiga? Ko kaga ba ya ce za a yi Bafulatani ya samu bindiga in ba akwai lauje cikin nadi ba. Wallahi wani Musa Allah ya samu dace. Saboda haka shi abin da yake na tulijin laila, Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana a cikin Alqur'ani suratul A'raf cewar yana wato an halicci wato duniya a cikin abin da yake na kwana 6. Bayan kwana 6 Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana a cikin abin da yake na halittar nujum, taurari da rana, akwai ayoyi masu girman gaske. Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana a cikin fitar dare, daga fitar dare zuwa shigar rana akwai aya mai girman gaske. Idan ka ɗauka yanzu da muka ce dare ya fi tsayi, zaka ga idan da ne lokacin baya alfijir yana ketowa 5 saura kwata, amma yanzu da yake daren ya fi tsayi kuma lokacin sanyi ne, gashi dare ya kai ma asuba alfijir yana kai ma har 5 da wajen rabi da minti 7 ko da wani abu da rabi da minti 4. To idan ka kalli wannan haka, ita ma nan da gaba kaɗan rana za ta fara tsayi, ita kuma dare yana wato ainihin dawowa ɗan kankani, sai ga daga ka kwanta daga an tashe ka ko daga ka tashi saboda kankantar daren. Allah ya ce yana shigar da dare zuwa rana, rana zuwa dare, duka kuma idan ka ɗauka Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar su a 24 hours dukkaninsu gaba ɗaya. Caccanzawar haka na ga Ubangiji. Wa tukhrijul hayya minal mayyit, Allah Tabaraka wa ta'ala na fitar da rayayye daga cikin matacce. Idan ka ɗauka kwai ai matacce ne, amma haka za a fitar da kaza ko tsuntsu ko tale-tale ko wane ne duk daga cikin wannan kwan. Sannan shi kuma kwan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wa yukhrijul hayya minal mayyit, yana fitar da rayayye daga cikin matacce, sai a samu wannan tsuntsun ya fita daga cikin kwan, ko kuma a samu wa yukhrijul hayya minal mayyit, ita agwagwar ta zo ta yi kwan, ai shi kwan matacce ne a halin da aka yi shi.
Sai kuma ya zo shi kuma mataccen ya kuma fidda rayayye. In ba Allah ba wa zai wannan? Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, idan ka ɗauka kuma Allah yana halitta, idan muka ɗauka a zahiri Allah yana halittar mumin, sai a samu iyayensa duka kafirai. A wannan zamanin ana iya samu kaga mutum ya musulunta iyayensa ba musulmi ba, falalar Ubangiji. Ana iya samu ko mutumin kirki, iyayensa mutanen kirki, shi kuma ya zama ba musulmi ba, ana iya samu. Ko kuma ana iya samun mutum iyayensa mutanen kirki malamai ne, su haife shi kuma kangararre dan iska, wa iyazu billahi. Ana iya kuma samu mutanen banza duka musulmai ne iyayen da 'ya'yan su zamanto su a kankin kan sun san mutanen banza ne, amma ɗansu kuma sai ya zama mutumin kirki, abin buga misali a cikin al'umma. To wannan shine dukkanin siffar wannan aya ta kunsa. Duk inda ka leƙa ayar za ta leƙa ta kai ka, za ta haska maka. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana yana fitar da rayayye daga cikin matacce. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dawo, sai shiga ɗakinsa, ɗakin matansa. Da ya shiga sai ya ga wata mata, wata mata ce wacce take ta yi shiga kyakkyawa, mace wacce ta cika dukkanin kamala. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaya, wace ce wannan, wace mace ce? Sai ake gaya masa, ai yar uwarka ce. Eh, yar uwarka ce. Da aka gaya masa yar uwarsa ce, to yar uwa ta wani ɓangare? Sai ake sunanta Kaulatu bintul Aswadi bin Abdu Yagusa. Sai manzo Allah yake cewa tsarki ita ma'ana mahaifinta kafiri ba musulmi ba, shine Abdu Yagusa, eh, ba musulmi ba ne. Ita kuma sai gashi Ubangiji ya shirye ta, ta zama musulma. Sai manzo Allah yake cewa subhanallazi yakhrujul hayya min almayyita, tsarki ya tabbata daga ubangijin da yake fitar da rayayye daga cikin matacce. In ba Ubangiji ba zai wannan? Allah ne yanda yaso. Allah ka ba mu ikon bauta maka. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah ka yafe mana zunubanmu baki ɗaya. Allah ka sanya mu daga cikin wanda za mu yi alfahari da addininmu a ranar alkiyama. Ka sanya mu daga cikin wanda Annabi Muhammad zai alfahari da mu a ranar alkiyama. Ka sanya mu daga cikin bayinka ‘yantattu a cikin wannan wata mai albarka. A ramma.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na'am.
ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقى ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, to duk wannan abubuwa da aka karanto na rikici tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, tsakanin manzo Allah da Yahudawa, da tsakanin abubuwa gaba ɗaya, sai Allah yake gaya mana la yattakizul mu'minina al-kafirina awliya min dunil mu'minina. Allah ya ce shi mumini musulmi mutumin arziki kada ya zamanto ya riki kafirai su ne majibinta lamuransa, ya ce wai ba shi da abin da zai dogara da shi a duniya sai ga kafirai, in ji Allah. Ya ce kada ya zamanta duka lamarinsa ya miƙa kafirai, ba shi da sirri. Ko shi sa musulunci, tsarkin musulunci aka ce idan ga likita musulmi, musulma ba ta da lafiya, ga kirista wacce take ba musulma ba likita, to an fi rinjayar da halaccin musulmin nan ya duba wannan musulma, duk da bambancin wanda yake na ita ga uwarta mace. To amma musulunci sai ya ce shi ma ɗan cikin gida shine al'aurar ɗan cikin gida, wanda ba musulmi ba ya zamanto abun ɓoyewa al'aura. Shi sa musulunci aka ce idan mace ta shigo ciki, ko mata ne suka shigo cikin gidan matekunmu da 'ya'yanmu mata, a sa 'ya'yansu da mata sa hijabi, domin wanda ba musulmi ba sun shigo cikin gida, su kuma ba al'aurarsu ba ne. Saboda haka musulunci wannan umarni, to sai ya zamanto Allah ya ce kada a riki wanda ba musulmi ba auliya, ma'ana majibunta lamara. Amma duk mun zama abin da muka zama, sai dai Allah ya kare mu. Komai mun miƙa wanda suke ba musulmi ba. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata haka, falaysa minallahi fi shay'un, ba shi da wani abu daga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda zai taimake shi, illa Allah ya ce sai dai an tattako minhu, inda lokacin da zaka miƙa lamarin naka ka ji tsoron Allah a halin larura, cewar ba yacce zaka yi, kana tsantsanta cewar wannan da ka ba ka wanda ba musulmi dama ba, ka yi ne alal larurati.
To Allah ya ce sai dai in kayi kuma da takawa min hutuqa, cewar kayi da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, a gargadan wa ita rai, cewar ita rai abin da ta aikata ko abin da za ta aikata ko abin da ta yi na barwa wanda ba musulmi ban aka yi haka, an yi ba daidai ba, an yi kuskure. Kamar yadda irin ƙasashen Saudiya da ƙasar Qatar da ƙasar Dubai suke a wannan lokaci, a cewa hannun jarin sai a ƙasar Amerika za su, wannan ba daidai ba ne. In ka kalli siyasar duniya, kamata ya su nemi 'yan uwansu musulmi su dinga sanya hannun jari. Kai ko da ma a ce akwai ƙasar da ba musulmi ba za a sa hannun jarin, sai a kalla ita Amerika ai tana da muguwar keta ga ƙasashen musulmi, tana da manufa mummuna akan musulmi. Sai a ce to ai kwanda-kwanda su harkar irin su Rasha da China suna da ɗan sauƙi, ba ruwansu da addininka, to za a iya zuwa nan a sa hannun jari, babu laifi. Amma a ce ga wanda suke mummunan hari ga musulunci, me zai kai ka kaje ka haɗa hannu da su? Wanda daga cikin tsari da ƙa'idoji sai sa ma dokoki ma cewa sai kana da kaza, sai kai kaza. In ka tafi ka haɗa hannun jari ko kai da wanda suke irin su China, za ka samu abin da yake na sauƙi. Su ma da taka tsantsan, ba komai za ka buɗe musu ba. Akwai sirri, akwai sirrin sirritaka, sirrin cikin gida wanda sai 'yan cikin gida, akwai sirrin makota, akwai sirrin 'yan unguwa, akwai sirrin gari, haka duka dai. Akwai wanda sirrin tsakanin kai da shi ba wani sirri. To Allah ya sa mu dace. Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana wannan gargaɗin. A ƙarƙashin wannan malaman tafsiri sun kawo ya ayyuhal ladina amanu la tattakidu al-yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, su ne musulmai, la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya, kada ku riki Yahudawa da nasara majibuntan lamarin. A ce idan za a yi wani abu daga oda sai daga ƙasar Yahudawa, in za a yi wani abu oda ƙasar Nasara. Allah ya ci to kada a yi haka. Idan aka wanda ya riƙe su wannan, to ya zamanto daga cikin wanda yake ba rahotattu ba, domin Allah ya ce inna Allah la yahdil qawma zalimin, baya shirya azzalimai. Mutum yana munafuntar kansa, gashi musulmi yana da hannu da ba musulmi ba, wanda ba musulmi suna samun ƙarfin jari, suna samun ƙarfin tattalin arziki, suna haɗa kayan da suke yakan musulunci da musulmai. Kaga me aka yi kenan? Amma koya ka haɗa ka hannun jari da ƙasar musulunci, komai rashin tattalin arzikinta, sai aka yi bunƙasa mata tattalin arzikinta ta zamanto ta samu ƙarfin tattalin arziki, musulunci ya samu ɗaukakuwa. Wannan shine abin da musulunci yake so. Allah ya ce man kafara billahi min ba'di imani, ko in aka samu munafunci, mutum sai ya je ya haɗa kai da wanda ba musulmi ba, kaga an samu munafunci ko. To Allah ya ce man kafara billahi, wanda duk ya kafirce ma Allah, min ba'di imanihi, bayan imaninsa, illa man ukriha qalbahu, sai dai ga wanda zuciyarsa ba ta so, wanda tilasa su aka yi suka haɗa kai ga kafirai. Kamar mu Najeriya, kaga tilasa mana akai, ba yadda za mu yi ne. Da yacce za a yi, da sai a ce komai na addinin Allah Tabaraka wa ta'ala za a to ba yacce za a yi, sai ake amfani da constitution. Constitution kenan ne constitution, ma'ana abin da yake warware abin da yake na gaskiya na Alkur'ani da abin da yake na zahiri da daidai. Duk da kamar yadda ake faɗa, duk da aka ba mu ya ce ana shari'a a shari'a ko wallahi kawai ana faɗe ne. Idan ka je, idan mutum ya kashe mutum, wallahi ba za a kashe shi ba a ramma. Haka na idan mutum ya yi abin da yake na yanke hannu, wallahi ba za a yanke masa hannu ba. Abin da kawai ake yi, raba aure, haɗa aure, raban gado, shi ma sai an kwashe 5% na haƙƙin marayu da sauransu. To ire-iren waɗannan abubuwa in ka kalla su ne za a ce daga wannan babu wani abu da ake na shari'a ta shari'ar musulunci, kuma shari'a kwai 50-50 ba gaskiya ne, ba wani shari'a. Duk da haka kuma ɓoye yaƙar wannan ɗin ma suke Yahudawa, wai wannan ɗin ma da aka ce za a yi, misali ba irin jiha irin Kano haramun ne shan giya ba, Hizba suna ta ƙoƙari, to wai wannan abun ya tsaye musu a rai. Kaga fa duk da ana sha a ɓoye, wallahi akwai in ka je Sabon Gari akwai inda sai an sha ɗin, kuma gidajen shan ɗin na musulman mu na ƴan kanan ne ba na wasu ba. Haka za ka samu alif.
Haka zinace-zinace, gidan matan banza da sauran ire-iren waɗannan, zaka je ka tarar da ana yi. To idan ka gatar da irin waɗannan abubuwa, sai dai kawai Allah Tabaraka wa ta'ala, dama abin da ya zama wanda za a iya hana sai a hana, wanda ba za a iya ba sai a ƙi a zuci, shikenan. In man ra'a minkum munkaran ba falyughayyir bi yadihi ba aw bi lisanihi, ko wanda ya ki shikenan, fa innahu adhaful iman. To hizba ce ita ma, hizba ba komai ta isa ta yi ba, ai garin ba nata ba ne. Gwamnatin tarayya tana da wani kaso. Shugaban hizba ya taɓa faɗa cewa wani lokaci sun kama kwalaban giya, da aka je kotu sai aka ce ai a inda suka kama giyar akan titin gwamnatin tarayya ne, gwamnatin tarayya kuma ta amince a sha giya. Ka gane ga samu an ga samu an ga rashi. Yake cewa da aka tayi sai lauyansu ko suka je gurin wani babban lauya, sai ya ba su shawara ya ce ku ƙyale su, ku yi musu kwanta-kwanta ta inda za su bi da giyar akwai dole sai in sun sauka kan titin gwamnatin jiha, to suna sauka sai ku tsaye da su kun kama su. Idan ku kama su shi kenan sai ku je kawai a zartar da abin da za a zartar na doka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To saboda haka idan ka ɗauki wannan, Allah madaukakin sarki yake gaya mana, sai dai wanda illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innan bil iman, mutum ya ki bayan ya ki amma zuciyarsa cike take da imanin cewar Allah ya hana amma ba ya ci aka iya. Walakin man sharaha bil kufri sadrahu, Allah ya ce sai dai wanda kafirci ya yalwata kirjinsa, fa qalbuhu ghadabun min Allah, zuciyarsa cike take da fushin Ubangiji, Allah ya tanadan masa azaba mai girma, walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wannan abubuwa suna da girman gaske, sai an tsaya an kalle su da idan basira. Shi addinin Allah Tabaraka wa ta'ala dama ba shi da tsanani, sauƙi ne da shi. Sai dai inda ya zamanto zaka ga akwai wani lokaci da na ga wani yana fashin baki, irin matashi ne na shashanci, cewar wai yana kalubalantar hukumar Hizba, akwai guraren da ba sa iya zuwa, in talakawa ne za a je a farmake su, in masu kuɗi ne ba a farmaka su. To mutane ne ba su fahimta ba, daidai da sanin tafiyar dimokuraɗiyya, ko duk inda ake dimokuraɗiyya a duniya, ko duk inda shugabanci yake a duniya, shugabannin garin, masu kuɗin garin fa, mutum bai sani ba, ba sa takuwa fa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana tun fil azal, almala'u, masu kuɗin gari ko masu mulkin gari su ne annoban gari. Kuma Allah ya gaya mana akabiruha mujrimiha, Allah ya sanya cewar mabarnatan cikin al'umma su ne manyansu, masu kuɗinsu, shugabanninsu. Kaga ita doka da mafi yawa tana aiki ne akan talaka. Mai kuɗi in ka je ka kama wanda ya saka akan dokan ne, sai ya ce ka sauka. Ba laifi ki ce ka sauka, ka sauka, a sa wani. In aka sa wani, shi kuma sai ya musu abin da yake suke so, sai a daina ma dan wanda ake harhanawa. To shine wani abin sai an canza irin wancan hadisi, in ka kalla shi ne sai a zauna lafiya. Ai cewar manzon Allah in ka kalla da ya faɗa cewar wanda ya ga abin ki, kowaye shi, man ra'a minkum munkaran, wanda ya ga abin ki, falyughayyiruhu bi yadihi, ya canza da hannunsa. Ɗanka ne shi ma ɗanka ba koyaushe za ka sa hannu ka tike shi ba, kamar ka Allah ya aiko ka samu jaki. A da nasiha da jan hankali da jawowa jiki. Yi irin ta ne irin wannan da aka daka ko wanda yake TikTok, da aka dake shi aka yi mai duka, sai haka ya tunzura sai ya ƙara ɓalɓalcewa, wanda ba haka ya kamata a yi ba. Kamata ya a jawo shi jika, a yi masa nasihohi da ayoyi da hadisai da komai, a ce masa Allah baya so kaza, za ka ɓata mutunci da martaba kima gidanmu, sai ya daina, har ya daina. Amma duka wallahi kangarawa yake, sai ya sa mutum ya daɗa lalacewa. Idan mutum ba haka ba, to fa bilisani sai ka ƙi abun a zuci, ka fito kai wa'azi ka ce Allah baya son kaza, in an canza kai dai ka faɗa, in ba a canza ba ka faɗa. Idan aka ƙi, manzon Allah ya ce fa sai mutum ya ƙi a zuciyarsa. Shehu Ibrahim yake cewa wannan shine mafi ninkin ba ninkin imani. Mutum ya ga aikin ƙi ya ƙi a zuciyarsa, to imaninsa ya ninku tun da ya ƙi aikin ƙi, kaga ya ƙara samun nutsuwa. Idan kuma da raunin imani ne kamar yadda ake fassara wata sigar, sai a ce to ai ya za a samu raunin imani, tunda lokacin da Aka ƙi abin ƙi, ai imani aka yi, da ba imani ba kai ma sai ka je ka daka ta taso ka ƙi, kuma ka ƙi faɗa ya ce kai ka ba su ba su da wuta, ba ka da aljanna, ko kamar yadda ake faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Lokaci ya za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, Allah ka yafe mana. Allah ka haɗa mu aladan baki ɗaya. Allah ka ji kan walidan mu, malaman mu, ilmu wal qur'anu matanan wa tafsira, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah Ubangiji ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Duk wanda yake da wani kangararre, wani wanda yake da buƙata ta musamman, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga lamarinsa baki ɗayan mu. Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka shiga lamuran mu baki ɗaya, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na akwai tambaya?
Eh, dama kan wannan ɓangare mutum ya tashi lokacin sahur, sai irin ya tashi da janaba a wannan lokacin.
Na. Na. Eh.
To sai kuma ya kasance ba wuta da irin dafa ruwan zafi.
Na.
Wani ya ce ma zai ɗauka ya ɗauko wuta ko gawayi a wannan lokacin sahur ɗin zai zama ya ƙure. To kawai sai ya taimama ya tafi masallaci.
Eh. Eh.
Shin wannan ya halatta hakan da yi?
To, idan na farko ne hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana wayan gari da janaba a jikinsa. Ma'ana wayan lokacin sahur yayi, manzo Allah yana da janaba sallallahu alaihi wasallama. Daga bisani bayan yin sahur da sauransu, kafin fita sallah sai yi wanka. To idan kuma an samu larura, kaga idan muka ɗauka musamman malaman fiqh, dama aka ce ka'ida in mutum ya tashi da janaba ba ruwan da zai alwala, ba ruwan zafin da zai dafa ya wanka, ko kamar yadda muka koma a halari yake cewa sai ya taimama. Idan ya taimama shikenan sai ya sallah. To idan ka ɗauka batun lokacin sahur ya kurace masa, ai sai ya je sahur ɗinsa. Daga bisani lokacin da zai tafi sallah sannan ne lokacin taimamarsa, ai lokacin da zai tafi sallah, domin ta taimama ba a yin ta a dogon zango. Kuma idan ka ɗauka ma mafi kyan taimama, domin idan ka ɗauka manzo Allah sallama da malaman fiqhu an hana mai janaba shiga masallaci. Duk da malamai sun ce lokacin da mutum ya taimama ta ɗauke masa wannan karin, to amma daga ina zai yi taimama? Ai ba a taimama a bango kamar wannan da yake da fenti, ko taimama ba ta yiwuwa. A ina ake taimama? Kaga daga inda za ka yi taimama ka shiga masallaci, idan har da nisan zango to gara kai a waje, in kuma da larurar da zai sa ba za ka yi a waje, gara kai a gida. Babu laifi a cikin haka, larura ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace.
Malam, kamar yanzu inda ake surutu, in ka yi karatun Kur'ani a zuciya ba laifi?
Ba laifi, in dai za a yi karatun Alkur'ani a zuciya ai ba laifi. Ba a san ma kana ba, zuciyarka sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai kai su kadai suka san kana karatun Alkur'ani. Allah ya samu dace. Eh, kamar yadda yake dai babu ba daidai a ce ana karanta Alkur'ani a bainan nasi ana surutu. To in mutum ya a zuciyarsa shikenan ba laifi. Amma idan kuma shi mai karatun ne ya fara karatun, su koma surutun suka zo, a wannan lokacin ba shi ne mai laifi ba, su ne masu zunubi. Eh, su ne masu zunubi tun da nan suka tar da shi. Allah ya samu dace. Wallahi na.
Sannan malam, kuma bayan ya yi wannan taimama ɗin, bayan ya je yana yin sallah ɗin, to wannan ƙasar da ya je ya taimama da ita, lokacin da yake sallah sai yake ta kokwanton kai wannan ƙasar mai zafi ce ba ta da tsarki, kawai sai ya sallah.
Eh.
To ya matsayin sallar tasa?
Eh, to ai wannan ƙasar da maganar tsarkinta ai ba shi da wasai akan wannan. Domin ita ƙasa duk inda ka ganta, ko yanzu muka fita nan dai ƙasa ce, in dai ba ruwa muka gani a jikinta ba, ba ruwan da ba abin da zai kawo mana wannan kokonta. Babu shi. In dai ƙasa ce kawai mai tsarki ce. Abin da ƙazantar da ba ka gani ban ji ba haushe tsafta ce. Ba ruwan musulunci da kokwantanka. Abinda aka ce idan ka fita kai taimama, kai ko mai danshi danshi ce, kamar yadda yake mai ahalar yake cewa wal kazu da mai danshi danshi. Idan ka je mai danshi danshin nan, ba ruwanka da tunanin wannan danshin fitsari ne ko menene, ba ruwanka, ka yi taimama ka kai gaba ka je kai ibadarka. In ka samu wannan kokonton, ko malamai suka ce sallarka ta lalace,
Sai an sake.
sai ka sake. To amma dai akwai wani malami da na taba ji ko na taba gani yana cewa ko da a inda yake na bayan gida ne, ma'ana cikin inda masai kenan, ko a ciki inda ana iya yin taimama saman ba kashi bai shafe shi ba, za ka iya taimamaka.
Kuma ni ma wannan na samu nutsuwa da wannan fatawa, tunda in ka koma cikin Izziya da Risala, cewar idan aka ce maka wannan da duma ce kamar wannan kafet din, sai aka ce kasansa gaba ɗaya bayan gida ne caɓa-caɓa, to ma dama baya iya burtsowa ya fito sama, za ka iya sallar ka ba laifi a kansa. To kaga irin wannan misalin kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Ka san shi abin da yake na bambancin tambaya wanda dama can akwai amsoshinsa, akwai kuma abin da yake bambancin fatawa wanda watakila sai an yi gumurzo, wanda ita kuma ba koyaushe ake faɗanta a bainan nasu ba. Za a iya faɗanta ta jawo matsala, domin ita fatawa inda za a yi ta da sanda za a yi ta da wa za a yi ta ma tana da buƙatar wannan. Amma in tambaya ce da amsa, dama can akwai karatun, tuni malamai sun gama farrake shi. To irin wannan shine tambaya da amsa. Allah ya sa mu dace. Na ta arama, bismillah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Amin. Amin.